Shi ma da ya kyauta niyya, to da ya ci riba, amma mummunan niyya da ya sa, to wannan ta ɓata masa lamari, ya kuma yi asara. Na uku shine almutasaddiq, mai sadaka. Walau akhlasa almutasaddiqu niyyatahu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ba mu gushe ba, muna bin silsila ta karatun wannan littafi mai suna Inna Rabbi Latif. Insha Allah za mu tashi a daidai gaba da malai sama da suna Ya'lamu Allah. Wannan shine zama na biyar da izinin Allah, kuma kamar yadda muka ɗauki alƙawari, insha Allah za mu ci gaba da wannan karatu mu kai har ƙarshen wannan littafin, sannan kuma sai mu duba mu ga wani littafi kuma za mu samu wanda za mu ci gaba da yi insha Allah. Allah ya ba mu ikon yi domin sa, Allah kuma ya sanya albarka a cikin wannan karatu da muke yi. Malam ya ce ya'lamu Allah, Allah yana sani. Min ma'anil lutuf anna Allah ya'lamu ma fi sudurina. Yana daga cikin ma'anoni na tausasawa shine cewa Allah yana sanin abin da yake cikin kirazanmu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah maɗaukaki yana faɗi: Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. In kun ɓoye, wato kul, ka ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ga wa mutanenka, ka ce musu in kun ɓoye abin da ke cikin kirazan ko kun bayyana shi, to duk ɗaya ne, ya'lamuhu Allah, Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fi samawati wal ard, ba ma wai abin da ke zuciyar ku ba kawai, da abin da ke sama da abin da ke ƙasa gaba ɗaya ya sani, sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, har gaba da can ma Allah Ubangiji ya san komai da komai. Fa inda ma naqumu bil ibadati wal a'mali salihah la budda an nantabiha lima huwa dakhil as-suduri, ala wa hiya niyya. Yayin da muka tashi don gabatar da wata ibada ko wani aiki na alkhairi, to lalle babu makawa mu riƙa lura da abin nan da ke cikin kirazanmu, wato zuciya kenan. Ala wa hiya niyya. Ku saurara, wannan ba wani abu ba ne ba face niyyar mu. Inda ma ta'amal ma Allah, yayin da muke mu'amala tare da Ubangiji, ma'ana muke gabatar da wani aiki na ibada, to yayin da kake wannan, usduq ma Allah, to kai gaskiya tare da Ubangiji subhanahu wataala, domin yana kallon abin da kake kullawa a cikin zuciyarka. Fa inda ma na ta'ammal awwalu man yadkhulu jahannama yawm al-qiyamah, yayin da muka lura muka duba muka ga farkon fa waɗanda za su fara shiga wutar jahannama ranar alkiyama, sanajiduhum, za mu same su, annahum qari'ul qur'ani, wato farko dai akwai makarancin qur'ani, wal Mujahid, akwai mai jihadi, wal mutasaddiq, akwai wanda yake ciyar da dukiya yana ba da sadaka, alladhina lam yukhlisu niyyata lillahi, waɗanda ba su tsaftace niyyarsu ba suka nufi Allah da wannan abin da suka yi. Walakin law akhlasu fi nawayahum, sai dai waɗannan mutane da sun kyautata niyoyinsu a wannan abin da suka yi, laqila liqari'il qur'ani, to da makarancin alqur'ani da an ce masa ranar alkiyama, iqra wartaqi warattil, ka karanta ka taka daraja, ka karanta ka taka daraja. Ma'ana fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha, ko to shine wato ƙarshen masaukinka a aljanna shine ƙarshen aya ta ƙarshe da ka karanta. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Kama rawa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ahmad kulluhum an Abdullah bin Amr ibn al-As, dukkan su daga Abdullah dan Amr dan As, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, yuqalu li qari'il qur'ani, za a ga wa makarancin qur'ani, iqra wartaqi, ka karanta ka haura daraja, warattil, ka rera, ka rattala, ka jera karatun qur'ani, kama kunta turattilu fi dunya, kamar yadda kake tsara karatun nan a can duniya. Fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha, ƙarshen masaukinka a aljanna shine ƙarshen aya da ka karanta, shine ya zama ƙarshen masaukinka a aljanna. Wanda akhlasa al kaga wannan dangane da makarancin Qur'ani kenan. To sai aka yi rashin sa'a, bai nufi Allah ba da abin da yayi na karatu, dan haka dole wuta zai tafi. Amma da ya kyauta niyya, da wannan ita ce makomarsa. To wannan na farko kenan. Na biyu shine mai jihadi. Sai aka ce walau akhlasa al-mujahidu niyyatahu la ra'a maq'adahu min aljanna. Shi kansa mai jihadi da ya kyauta niyyarsa ga Allah, da ya ga masaukinsa a aljanna. Wa wada'a ala ra'sihi tajal wiqari, wato da kuma an sanya a kansa wato crown wanda yake na girmamawa. Wala shafa'a li 70 min ahli, kuma da yayi ceto ga mutum 70 cikin danginsa. Lishahidi inda Allah sittu khisalin, domin shahidi a wurin Allah yana da wasu abubuwa guda shida. Rawat Tirmidhi fi sunanihi min hadith al-Miqdadi bin Ma'di qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce lishahidi inda Allah sittu khisalin, shi shahidi a wajen Allah gobe kiyama yana da wasu mataki, yana da wasu darajoji guda wato shida. Na farko shine yughfaru lahu Fi awwali dafa'atin, karan farko, ɗigo na farko da zai zuba daga jininsa, to Allah zai gafarta mishi duka laifin da ya taɓa yi masa. Wannan matakin farko kenan. Jininsa da aka zubar ko, to jini na farko da ya ɗiga a jikinsa, to nan take a wannan ɗigon na farko Allah zai gafarta masa. Wa yura maq'adahu min aljanna, kafin kuma ransa ya fita za a nuna mishi ga gidanka na aljanna. Kaga tun a nan kenan. Saboda haka zai tafi hankalinsa kwance. Ko kuke ganin cewa jikinsa da jini yana cikin tashin hankali, la, zai ga gidansa na aljanna. Saboda haka radiyan mardiya, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, haka zai mutu. Wa yujaru min azabil qabri, sannan kuma za a kare shi daga azabar kabari. Wa ya'manu min al-faz'i al-akbar, sannan kuma za a amintar da shi daga tsoron nan mafi girma. Wa yudau ala ra'sihi tajul wiqari, za kuma a sanya mishi crown, kambi wanda yake na girmamawa, na karramawa gobe kiyama. Al-yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yaquta ɗaya daga, wato daga cikin yaquta ɗaya da aka yi amfani da ita aka sanna a wannan abin, to inda za a cire ta, to ta fi duniya da abin da yake ciki. Wa yuzawwaju 72 zawjatan min al-hur al-ayn, sannan za a aura mishi wato mata 72 daga cikin matan aljanna, matan hurul ayn. Wa yushaffa'u fi 70 min aqaribihi, sannan kuma za a bashi dama ya ceci mutum 70 cikin makusatansa. To wannan fa kenan dangane da mai jihadi. Kaga shi ma da ya kyauta niyya, to da ya ci riba, amma mummunan niyya da ya sa, to wannan ta ɓata masa lamari, ya kuma ya asara. Na uku shine almutasaddiq, mai sadaka. Walau akhlasa almutasaddiqu niyyatahu, shi kansa mai sadaka da ya kyauta niyyarsa, lastadalla bi sadaqatihi, da ya samu inuwa da sadakarsa gobe kiyama. Ja'a fi sahihaini an Abi Hurairah anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sab'atun yudhilluhumullah, mutum bakwai Ubangiji subhanahu wataala zai sa su a inuwa, fi dhillihi, wato a inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa wacce take ta Ubangiji subhanahu wataala. Wasu sun ce wannan inuwar a ranar ma Allah zai halicce ta. Saboda haka a wannan inuwa za a sanya nau'in mutane ƙwara bakwai. Saboda haka wa zakara min haula'i sab'a, a cikin bakwai ɗin nan manzo Allah ya ambata akwai rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, mutumin da ya ba da sadaka da wata sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye wannan sadakar, hatta la ta'lamu shimalahu, har ya zamana hagunsa bata san ma tunfiqu ma sana'at yaminuhu, wato abin da damansa ta aikata ba. Ma'ana ya bayar da sadaka da hannun dama, hagu ma bata san an bayar ba. Kenan wannan kinaya ne na cewa yayi matuƙar ɓoye abin, hatta aqrabin nasi ilaihi, bai mutum wanda yafi kowa kusa da shi, ko matarsa ko wani ɗansa, bai bari ya san wannan abin ba, ya bar abin ya zama sirri tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wataala. Lidhalika alaikum bisidqi ma Allahi wa husnin niyya. Dan haka ƴan uwa, ina horon kaina da ku mu zama masu gaskiyar niyya tare da Allah subhanahu wataala, mu zama masu gaskiya tare da Allah da kuma kyakkyawan niyya. Min lutufihi, yana daga cikin tausawar Allah, ya tawallana bi lutufihi, Allah yana jibantar mu da tausawarsa, fa yukhrijuna min dhulumatil jahli wal kufri wal bid'i ila nuril imani wal ila nuril ilmi wal ilmi. Wato Allah yana jibantar mu da tausawarsa ya fitar da mu daga dufai na jahilci da kafirci da bid'o'i zuwa hasken ilimi da kuma imani. Wannan lutufi ne na Allah, domin shiriya ta Allah ce, yana bayar da ita kyauta ga wanda ya so. Don haka yaqina min anfusina ammarata bisu'i, Allah na kare mu daga sharrin zukatanmu waɗanda suke yawan umartar mu da munanan abubuwa. Fa yuwaffiquna li nahyin nafsi anil hawa, Allah sai ya datar da mu daga hana zukatanmu wajen aikata son zuciya. Wa yasrifu anna su'a wal fahsha'i, sannan kuma ya kore zukatanmu daga aikata, ya kore zukatanmu daga son aikata alfahasha da kuma mummunan abu, ya kare gaɓaɓanmu sannan ya kore mu daga aikata wannan abu. Ragama tawafuri asbabil fitan, duk da fa wato yawaita da wadatuwar sabubba na fitina ɗin. In ka fita daga gidanka, kai kana gidanka ko wayarka ka ɗauka ko ka buɗe talabijin, to hanyoyi na halaka ga sunan ma la ya'lamuhu illa Allah. In ka buɗe gidanka ka fito, gashi nan abubuwa ne na sharri kala kala. Amma duk da haka Ubangiji subhanahu wataala sai kaga yana tsare ka, yana baka kariya, yana sanya maka ƙarfin zuciya da ƙarfin imani wajen sanya wa zuciyarka linzami da kare ta daga faɗawa cikin abin da zai halakar da kai. Wannan hakika luɗufi ne na Allah da kuma datarwarsa. Ba dan datarwar Ubangiji ba, da mutum bai kasance wato zai iya kare kansa daga waɗannan fitintunu ba. In naja min wahidatin la yanju min ukhra, in ya zamana ya samu tsira daga wata, to lallai zai wahala ya tsira daga wata. Amma Allah Ubangiji yana kare mu a koda yaushe.
Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa, ya hana ransa son zuciya, ya hana zuciyarsa yin abin da take so, Allah ya ce aljanna ita ce makomarsa. Amma ya ce fa amma man tsaga, wanda ya ƙetare iyaka ya ɗagawa, wa athara al-hayata dunya, ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiya al-ma'wa. To wannan jahima wuta hiya al-ma'wa ita ce makoma ta irin waɗannan mutane. Allah ya kare mu. To wannan shine. Dan haka wa jawadibul ma'asi, duk da wato ragama tawafur asbabil fitan, duk da wadatuwa na sababba na fadawa zuwa ga fitintunu da laifuka, wa jawazibul ma'asi wa shahawat, da magnatis, abubuwa da za su jaka da ƙarfi zuwa ga sabo da kuma bin sha'awa, fayamunna alaina bi lutfihi, Allah sai ya yi mana baiwa, ya yi mana ni'ima da tausasawarsa, wa nuri imanihi, wato da hasken imaninsa da zai dasa shi a cikin zukatanmu, waye da una ilaihi, Allah sai ya kira mu ya ja mu zuwa gare shi, sai ya zama ya taimake mu da ƙarfinsa da yardarsa da amincewarsa, wato mun kauce ma son zuciya, mun tafi zuwa ga abin da Allah yake so. Yuqaddiru lana al-arzaqa bi ilmihi wa hikmatihi, Allah yana kaddara mana wato arziki da iliminsa da kuma wato hikimarsa, la bi hasbi muradina, ba wai gwargwadon buƙatar mu ba. Wa hadha huwa muntahal lutf, wannan kuwa shine makura na daga tausasawa ta Ubangiji. Faqad nuridu shay'an, mumkin ba mamaki mu so wani abu, wa ma yuriduhu Allah huwa aslahu lana, amma abin da Allah ya so a gare mu shi yafi mana alkhairi. Fa yuqaddiru lana al-aslah, Allah sai ya kaddara mana samun abin da yafi zama alkhairi a gare mu. Wa in karihnahu, ko da mu mun ki wannan abin ba ma so, lutfan bina, dan tausasawa da jin kai na Allah subhanahu wataala a gare mu. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ba mamaki ku so wani abu amma sharri ne gare ku, amma ko ku ki wani abu amma alheri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah yana sani amma ku ba ku sani. Ka gani, sau da yawa zaka so ka samu wadata, amma Allah ya san cewa in ka samu wadata ba wai ƙetare iyaka ba, ba wai mujirmanci da laifi ba, la kafiri ma zaka koma kila. Allah sai ya so ya barka a cikin musulunci, ya barka da imaninka, amma ya hana ka wadata. Ina fata mun gane. Zaka buƙaci abubuwa da yawa, amma akwai wanda Allah ya san ya bar shi a cikin ni'ima da wadata shi yafi alkhairi a gare shi, sai ya bar shi ita kuma sai kaga ana sallah da shi, yana duk abubuwan alkhairi, kaga ana cewa wani kaman ba mai kuɗi ba, ba ruwansa da girman kai, yana taimako, yana komai. To inda zai rasa kuɗin watakila, to zaka ga wataƙila haƙuri zai iya masa wahala, saboda tausasawa da jin kai na Allah, sai Allah ya bar shi cikin wannan ni'imar. To akwai wanda kuma Allah ya kunshe shi, ya kudindine shi, to wataƙila wannan ne fi alkhairi a gare shi, da haka ne zai iya samu ya tafi aljanna. Walalla inda Allah zai warware shi ya samu wadata, to ba wanda zai ji daɗin sa. Saboda haka Allah sai ya so ya bar shi a haka har ya mutu ya shiga aljanna. To irin wannan Allah zai iya barin ka da rashin lafiya, saboda in ya baka lafiya wataƙila karkacewa zaka yi, sai ya barka da rashin lafiya dan ka zauna da imaninka ka mutu ka shiga aljanna. Duk irin wannan fa yana jama'a. In mutum ya duba littafan tauhidi to zai ga irin waɗannan abin al'ajaib din na wato tasarruf da tadbirat na Allah subhanahu wataala a cikin bayansa. Allah ya ce Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Lalle Allah mai tausasawa ne ga bayansa, yarzuqu man yasha, kuma yana azurta wanda ya so, wa huwa al-qawiyyul aziz, kuma Allah shine mai ƙarfi wanda yake kuma mabuwayi. Wa min lutfihi bi ibadihi an yuqaddira alaihim anwa'an min al-masa'ibi. Ya daga cikin tausasawar Allah ga bayansa, yana kaddara musu wasu nau'uka na daga musibu, wal mihani, da kuma wato fitintunu, liwasilahum ila al-kamali wan na'imi, dan ya isar da su zuwa ga kamala da kuma wato ni'ima. Idan mun duba za mu ga mutane da yawa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da wani yanayi wanda yake na jarrabawa da tsanani a rayuwa, amma kuma me daga ƙarshe abin ya zama musu ɗaukaka, ya zama musu ci gaba. Ga labari na iri-iri a Qur'ani, Annabi Ibrahim alaihi salam har wuta an hura an jefa shi, Allah Ubangiji ya mai da ita sanyi, ya mai da ita ni'ima a gare shi. Daga nan kuma ya hijira ya koma wato Filistin.